Wata rai wallahi sai ta ɗanɗana mutuwa, har da kai, kai ɗan ta'adda, kai mai kashe mutane, wallahi sai ka mutu. Za ka koma ga Allah, Allah zai tambaye ka, akwai hisabi. Haka wallahi tallahi ku masu sama da faɗi da dukiyar jama'a, wallahi ku ji tsoron Allah. Ina jin ko a cikin sati 2 ko 3 ɗin nan akwai 'yan majalisu zaɓaɓɓu waɗanda suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su yi zato ba, babu tsammani. Ku koma ga Allah, ku yi wa al'ummar ku kyakkyawan wakilci. Ku daina ɗaukan cewa an zaɓe ku kawai abin da za ku je ku gina kanku, ku gina 'ya'yanku, ku gina matanku da sauran ainihin ayyuka na fasadi. Allah zai tambaye ku wallahi tallahi. Sannan mutuwa tana zauwa bagtatan, amma ba a wa'astuwa. Almautu ta'ti bagtatan wal qabru sunduqul amal. Kabari akwati ne inda ake tattalan maka ayyukanka, gobe kiyama ka tashi ai maka hisabi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a ce wa mutum ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma.
إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Sai a ce mashi me?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم
عليك حسيبا. من اهتدى
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
ومن ضل
ومن ضل فإنما
يضل عليها. نعم.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Sai Allah ya ce
وما كنا معذبين
حتى نبعث رسولا. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kullu insani, kuma kowane mutum, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu insanin aka ce, ba ce banda manzanni ba, ba ce banda annabawa ba, ba ce banda malamai ba, ba ce banda sarakuna ba, ba ce banda gwamnoni da shugabannin ƙasashe da makamantansu ba. Wa kullu insani, kowane mutum, alzamnahu ta'iruhu fi unuqi, za mu zai wato rataya mishi littafin rikodin ɗin aikin shi a wuyan shi. A ranar tashin alkiyama zai tashi da shi. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban, za mu fidda mishi shi wannan ainihin abin nan rikodin ɗin aikin nashi a ran tashin alkiyama a matsayin wani kitaban mansura, wani littafi wanda yalqahu zai haɗu da shi, zai amshe shi, kuma manshuran wanda ya sa a tona abin da ke cikin shi. Shine sai Allah madaukake ce mai iqra kitabak, za a ce da kai, har da kai fa, kullum insan, ko kai ba mutum ba ne, za a faɗi maka a ranar lahira, ranar tashin alkiyama, iqra kitabak, ka karanta littafinka. Iqra kitabak, ka karanta littafin aikinka wanda ka yi a duniya. Ka yi sa, ka ci amana, ka ci zali, ka yi zina, ka yi luwaɗi, ka yi, ka yi, ka.